Abu na ƙarshe sai maganar da take ya mutsa hazo dangane da maganar ɗaukar nauyin ta'addanci da ake zargin ƙaramin ministan tsaro Bello Matawalle, wanda jama'a su yi haƙuri. Wato muna da maganganu ne waɗanda muna ragewa ne ma, waɗanda muke sakin su a hankali, waɗanda kowace magana da za ku ga mun zo mun yi tana da alaƙa da lokacin da kuka ga mun yi ta, ba don su kenan maganganun da muke da su ba. A'a, duk wanda yake jin cewa a wannan harkan da ake ta mummurɗawa shi ma yana da ta cewa, mu ma haka muna da yanci kuma mai magana kamar yadda shi ma mai magana yake da yanci yayi, mu ma haka muna da ita. Yanda kake da dama abin da ka sani ka fito ka faɗa, haka mu ma muke da dama abin da muka sani, matakar ba za mu yi wa wani kasafi ko sharri, mu ma muna da dama mu fito mai bayani. Ni tambayoyi ne da ni guda huɗu akan wannan kabiyar ta Bello Matawalle, ƙaramin ministan tsaro, da Malam Murtala Bello Asada. Amma kafin na je wannan, zan yi kira ga mutanen Zamfara, domin su ne zan yi kira khasatan a kanku kasa. Abin da ya sa na keɓe ku nake kiran ku, wannan dambarwar ta Bello ta Matawalle, yana da kyau mutanen Zamfara su sani kaso 80 cikin ɗarin wannan dambarwar, na rantse da Allah, ana yin ta ne akan siyasar jihar ku ta Zamfara. Yana da kyau ku san haka, yana da kyau tunaninku ya koma kan haka. Sannan abin da ya sa na faɗi haka zai zo a cikin tambayoyin da zan yi. Yana da kyau ku zama masu hankali, domin na san dama kuna da cikakken hankali da tunani, ba gidadawa ba ne ku. Inda aka nufa kun san inda aka nufa. Waɗanda suke rura wutar wannan maganar kun san ko suwaye, kuma wasu a cikin ku sun san ko suwaye. Kuma mu ma muna da masaniyar waɗansu daga cikin waɗanda da gangan suke rura wannan wutar saboda muradun siyasarsu. Amma zai zama abin mamaki a ce arewacin Najeriya gabaki ɗaya guraren da ake ta'addanci ba Zamfara ne kaɗai ake yi ba, a ce a Zamfara ne kaɗai ake ɗaga wa 'yan Zamfara hankali irin yadda ake ɗaga musu a yanzu. Wannan ba daidai ba ne. Mutane suna cikin tashin hankalin da suke ciki, ba ku haɗa kai kun kawo musu zaman lafiya aka daina kidnapping nasu, aka daina ɗauke su ba. Amma saboda muradun siyasar ku, saboda akwai interest na waɗansu da suke tare da gwamna mai ci na ganin lalle sai gwamna ya koma, saboda haka akwai interest nasu, saboda haka sai suke ganin to kuma wace hanya ya kamata su bi. Akwai interest na waɗanda suke ganin cewa shi Matawalle barazanar su ne, kuma 'yan APC ne, suna ganin shi barazanar su ne in har sunansa bai ɓaci ba, ko da in ma gaskiya ne in ma ƙarya ne, idan ba a faɗi waɗannan maganganun a kansa ba, kamar cewa su suna ganin lallai suna da matsala, ma'ana sun samu matsala a siyasar su ta jihar Zamfara. Tambayoyin da zan yi, wannan dalilan za su fito. Tambaya ta ta farko, 'yan Zamfara da ku da 'yan Sokoto, kun san waye Musa Kamarawa? Ba kwa jira in gaya muku waye Musa Kamarawa. Na yi tambaya, har yanzu ban ji wanda ya ban amsa ba. Kun san wane ne ya ɗaure Musa Kamarawa, ku 'yan Sokoto da 'yan Zamfara? Wanda Kamara wannan gashi nan ƙarara ta bayyana ɗan ta'adda ne, yana da alaƙa da Turji, yana da alaƙa da Halilu Sububu wanda aka kashe. Sannan Musa Kamara wannan a ƙarshen mulkin Matawalle yana kulle. Amma na tambaya na ce waye ya fito da Musa Kamarawa? Amsar shine wanda ya fito da Musa Kamarawa shine Dauda Lawan. Amma in dai ta zama na cewa Musa Kamarawa a matsayinsa na ɗan ta'adda, a wayi gari gwamnatin Dauda Lawan ko gwamnatin ƙarƙashin Dauda Lawan ta fito da shi, a gaya min, Dauda Lawan, mai girma gwamna Dauda Lawan, wani irin adalci kai wa 'yan Sokoto da 'yan Zamfara? Me adalci ƙarƙashin sakin Musa Kamarawa da aka yi? Ni ina son in san adalci a lokacin da ake zarginsa da ta'addanci, da a yanzu har yake ikirarin yana da hujjoji da amsoshin da, ko in ce yana da hujjoji na shaida da za a zo a gayyace shi a kotu ya zo ya bada shaida. Yanzu idan ya zama da cewa a shari'ar da za a yi tsakanin Malam Murtala Bello Asada da Matawalle, in ya zama na Kamarawa yana cikin 'yan shaida, to kenan ya halatta kenan a Bello Turji shi ma da ya fito yake cewa ƙarya aka wa Matawalle, bai bashi kuɗi ba, shi ma kenan Bello Turji sai a kira shi shi ma ya shaida akan Matawalle kenan, tunda Kamarawa ɗan ta'adda zai wa Malam Murtala Bello shaida, kamar yadda Malam Murtala Bello ya yadda Kamarawa shaida sani, wanda wannan mistake ne. Bai kamata ma Malam Murtala ya kula ma maganar Kamarawa, domin Kamarawa Kamarawa fa mutum ne wanda duk duniya ta yadda Kamarawa ɗan ta'adda ne. In ma bana faɗan sunansa daidai, ni haka na ji ana faɗa mishi. An yadda ɗan ta'adda ne. Ta yaya ne za a ce Kamarawa shi ne yana cikin waɗanda za su ba da shaida matsayinsa na ɗan ta'addan da gwamna mai ci a Zamfara ya sake shi, shi zai ba da shaida akan Matawallen da ya ɗaure shi? Jama'a, ku duba maganar nan. Yanzu ba ina kare Matawalle cewa Matawalle yana da hannu a ta'addanci ko Matawalle baya da hannu a ta'addanci. Wannan tunda magana na kotu, kotu za ta tabbatar da wannan magana. Duk wanda zai zo ya ce Matawalle na da hannu ko bai da hannu, yanzu ya yi riga malam masallaci. Ba wannan maganar nake ba. Amma jama'a, akwai adalci a ce Kamarawa shine yana cikin wanda zai yi wa Matawalle, zai ba da shaida akan Matawalle, Matawallen da ya ɗaure shi, Dauda Lawan ɗin da ya sake shi, wanda muna zargin cikin waɗanda suke rura wannan maganar akwai waɗanda suke tare da Dauda Lawan a zargin da muke yi. Sai a zo a ce Kamarawa shi yana cikin wanda zai ba da shaida. To yanzu aka kira Bello Turji, shi ma aka ce ko da ta waya ne, tunda ba zai iya zuwa kotu ba, in aka kira shi aka ce to shi ma yanzu a gaban kotu ya ba da shaida, za a amshi shaidarsa ta waya, yanzu waye zai da wannan? Shikenan an koma kenan fim, an koma sabata juye, an koma shirme kenan. Dan ta'adda ma shaida ne a cikin shari'ar da za a yi kenan. In dai Kamara shaida ne kenan, Bello Turji shi ma ke yawan dai an karɓi shaidar Kamarawa, abokin Bello Turji ne, za a karɓi ta Turji kenan. Wannan fa ba daidai bane ba fa. Yana da kyau kowa ya san, ku tsaya ku yi tambaya, waye daura Kamarawa? Shine Matawalle. Waye sake Kamarawa? Shine Dauda Lawan. Wannan shine gaskiyar magana. Kamarawa wanda ɗan ta'adda ne. Tambaya ta ta farko kenan. Tambaya ta ta biyu, shin wai shi a Matawalle wanda ake ta wannan maganar a kansa, shi kadai ne yake taimakon ta'addanci a Zamfara da arewacin Najeriya, ko a'a akwai waɗansu? Idan akwai waɗansu, jama'a mu daina munafunci, me yasa ba a kasu sunan waɗancan sauran? Me yasa ba a kasu sunansu? Shi sai Matawalle kaɗai ake kawowa? Me yasa? Suna ina? Ta'addancin nan ana yin sa a Sokoto. Ina waɗanda suke garin Sokoto, waɗanda suke da hannunsu a me, waɗanda suke da hannunsu a ɗaukar nauyin 'yan ta'addan da suke ta'addanci a Sokoto? Ko 'yan Sokoto gaba ɗaya wankakku ne, babu mutum ɗaya a Sokoto da hannunsa a cikin ta'addancin da ake a Sokoto? Idan akwai su, Malam Murtala Bello Asada ɗan Sokoto ne. Muna roƙon Malam Murtala Bello alfarma, su ma su 'yan Sokoto a zayyano sunan waɗanda suke ɗaukar nauyin ta'addanci, ba Matawalle kaɗai ba. Wannan shine an yi shi, an yi haka an yi adalci. A Katsina akwai 'yan ta'adda suna nan suna ta'addanci. A wannan a duk waraɗa mai girma gwamna kenan da kansa ya fita ya ce babu hannun wanda babu a ta'addancin da ake yin nan, babu kalar mutumin da babu. Kamar yadda duk waraɗa, in mun fahimci bayaninsa da kyau, ma'ana kana iya akwai 'yan siyasa, akwai jami'an tsaro bara gurbin cikin su kenan, akwai sarakunan gargajiya, akwai kaza, duka akwai. Malam duk waraɗa ya faɗi wannan. Ashe kenan a Katsina ma akwai hannun waɗansu. Ina hannun 'yan Katsina? Ina 'yan Katsina kai waɗanda suke da hannu a cikin ta'addanci? Ina lissafin su? Su ma a babu lissafin su muji, domin a haɗu gaba ɗaya a yi maganin su gaba ɗaya, a yi kururuwa duka asirin kowa ya tonu, a san kowa, a san ai ma'ana kowa a bayyana kowa da kowa a ƙarara, kowa a san meye matsayin kowa. Bayan Katsina akwai Kaduna. Kaduna ɗin nan, da Kaduna da Katsina yanzu haka nan ana nan ana maganar menene? Ana nan ana maganar sulhu tsakanin 'yan bindiga da gwamnonin waɗannan garuruka. To kaga kenan dole akwai masu shiga tsakani. Su ma masu shiga tsakanin waɗannan garurukan, su ma suna da hannu kenan a ta'addanci. In suna da hannu a ta'addanci, suwa da suwaye kenan? Wannan wani irin sabata juya ta ake yi a arewacin Najeriya gaba ɗaya? Sannan a Zamfara da na tsallake, Matawalle duk Zamfara shi kadai ne, shi kadai ne, shi kadai ne ke da hannu a ta'addanci. Mu daina sa san rai a cikin abubuwan da muke. Ina sauran? Ina sauran? Ko a'a kurin haka ake so a yi, kuma dole sai dai mu shiru saboda muna jin tsoron kar mu yi wannan maganar a ce muna goyon bayan Matawalle. To ka daɗe da abin da zaka faɗa baka faɗa ba. Kai da kaje kake cewa Matawalle dan ta'adda ne, ko kai waye da kaje kake cewa Matawalle dan ta'adda ne, kake tabbatarwa kafin kotu ta tabbatar, kai kuma goyon bayan suwa kake? Kai kuma kana goyon bayan su Dauda Lawan ne ko suwa? In ka ce muna goyon bayan Matawalle ne, to kai kuma kana goyon bayan su Dauda Lawan, su da suke sponsoring, ake zargin akwai a cikin su waɗanda suke sponsoring ɗin waɗanda su suke fitowa suke rura wannan magana. Abinda mutane suke zargi kenan. Tun da gashi dole a yi zargi, gashi sakin Kamarawa kaɗai ya isa ya sa alamar tambaya. Wannan shine tambaya ta me? Tambaya ta biyu, ina sauran?
Masu ɗaukar nauyin 'yan ta'adda a waɗancan jihohin da ake ta'addanci a kuma arewa gaba ɗaya suna ina? A kawo mana su mu ji. Ko a'a, Matawalle ne kaɗai? Abu na uku, kafin Matawalle ya zama gwamna a Zamfara, ai ana yin ta'addanci. Su waye suka ɗauki nauyin kuma na baya, tunda ana maganar ta'addancin yanzu? Ko a tun tala tala da masu Matawallen ne, Matawalle ke ɗaukar nauyinsa har kuma yanzu ma shine. Eh, wannan shine ya kamata dole a zo a yi wannan magana. Sannan kamar yadda na faɗa a ɗazu, har yanzu akwai gwamnonin da suke ɗaukan, suke magana, suke sulhu. Gwamna Dikko Raɗa yana sulhu da 'yan bindiga. Gwamna waye yake da suna, Uba Sani, shi ma ƙarƙashin gwamnatinsa ana sulhu da 'yan ta'adda. Waɗannan su ma kenan suna tare da 'yan ta'adda kenan? Waɗannan tambayoyin kowane ɗan Najeriya, kowane ɗan arewacin Najeriya na buƙata amsa su. Dole za a amsa mana su. Kin amsa mana su shi yake nuna dama muna zargin dama 90 ko kuma in ce 80% na wannan rigimar da ake, na rantse da Allah, 80% ɗinta wallahi rura ta ake saboda kurin siyasa. Saboda siyasa, ba maganar ta'addanci ya damu masu rura ta ba. Duk da zami adalci ga kaso 10 cikin 100 na masu ruruta maganar, mai musu adalci na tsakaninsu da Allah suke iya bayanin da aka ba su, suna ganin cewa abin da aka gaya musu nan haka ne, gaskiya ne. Amma yana da kyau su san cewa, su san illar da 'yan siyasa suka musu. 'Yan siyasa sun game musu illa, illar da suka yi musu, domin su 'yan siyasa suna da abin da suke mora a wannan hayaniyar da ake yi. Suna da abin da suke mora. Me suke mora? Suna pointing na waɗansu mutanen da su suka tsaya musu, sai su zo su ba da bayanai, ko dai ya zama na gaskiya ko ya zama akasin haka akan mutanen. Saboda haka sai ku kuma, ko dai kai malamin addini ko wani ba malamin addini ba, 'yan midiya, ku zo ku kwaza. Idan kun kwaza kuka ɓata wannan mutumin suna, ko da a kotu ba a tabbatar da wannan mutumin laifi ba, kun gama ɓata wannan mutumin suna, su sun ci riba, domin mutane suna kallon mutumin a matsayin ɗan ta'adda. Wataƙila kotu ce kurin ta wanke shi, wataƙila ta fuskar an biya kotu wani abu. Saboda haka da wannan muke kiran kowa, harkan nan idan da gaske ake yin ta, za a yi, ba munafunci ba ne a cikinta. A fito a faɗi sauran 'yan bindiga, wa sauran mutanen da suke ɗaukar nauyin 'yan bindiga in gaskiya ne. Ba mutum ɗaya kurin za a sa a gaba ba, domin wannan muna da tabbas akwai interest na manya na waɗansu daga cikin jigajigan 'yan siyasar Zamfara, saboda Matawalle ya tsaya musu, kuma a ƙarshe za a gane haka. Sannan akwai interest na waɗansu mutane da suke son sai Matawalle ya bar ministan tsaro, saboda in an cire su, in an cire Matawalle, suna da candidate ɗin da za su kawo a saka. Wallahi wannan karkara ɗaya biyu, wannan shine gaskiyar magana. In mutum a yanzu ka zage mu, in Allah ya so ya yadda, nan gaba kaɗan, nan da wata 3 ko wata 4, za ku gane abin da muke gaya muku gaskiya muke gaya muku ko ƙarya. Kuma muna nan muna dako, muna nan muna jira kamar yadda kuke jira. Muna nan muna jiran shari'ar kotu, domin yanzu ba wanda ya isa ya fito ya ce mana Matawalle garanti dan ta yana ɗaukar nauyin ta'addanci, ko kuma wani ya zo ya ce, ko kuma mu mu zo mu ce baya ɗaukar nauyi, ba mu faɗa ba. Amma dai abin da muke cewa, ayi kowa adalci. Wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Wannan shine gaskiyar magana.